A'udhu billahi minash shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammadin wa ajil farajahum. Masu kallon masu girma, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake haɗuwa da ku a wannan tasha taku mai albarka ta Alwilaya TV Hausa, a shiri da yake zuwa muku mai taken Mabuɗin Aljanna. Shiri ne wanda a ciki muke ƙoƙarin kawo muku ayyuka ko salloli da ake a cikin darare da kuma addu'o'i da ake a ranaku a cikin wannan watanni masu daraja, watan Rajab, Sha'aban da watan Ramadan, wanda muke ban kwana da shi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ƙofofin rahama da yake buɗe a cikin waɗannan watanni ya sanya mun cancanci shiga ciki, ya sanya ƙarshenmu ta zamo ƙarshe mai kyau, ya sanya rayuwarmu ya zamo rayuwa mai kyau wanda zai sabbaba ƙarshen namu ya zamo ƙarshe mai kyau, kuma mu samu sakamako mai kyau a ranar gobe kiyama, alfarman manzon Allah da iyalan gidansa tsarkaka. Al'adan shiri ɗin, kamar yadda na ambata, mukan kawo sallah da ake a cikin darare, wanda insha Allah a yau za mu kawo sallan da ake yi a dare na 27 ga watan Ramadan, wanda a ruwaito cewa ana yin sallah a cikin wannan dare ɗin. Kafin sallah ɗin ana son ya zamo an yi wanka, in ya samu wanka ne kuma wanda yake sauƙaƙe zunubai, su zamo zunuban bawa an kankare mashi su. Wanka ne na kankare zunubai. Sannan bayan wanka ɗin, ga wanda ya samu yi, ana son yin sallah ne a cikin wannan dare ɗin raka'a guda huɗu ko raka'o'i guda huɗu. A kowace raka'a ana son a karanta Fatiha ƙafa ɗaya, sai Kul huwallahu ƙafa 25. Kamar yadda na ambata, sallah ne raka'o'i guda huɗu. A kowace raka'a a wannan raka'o'i ɗin guda huɗu ana karanta Fatiha ƙafa ɗaya, sai kuma Kul huwallahu ƙafa 25. Dangane da falalan da aka ambata na wannan sallah, an ambaci cewa wanda ya yi wannan sallah ɗin a dare na 27 ga wata. Bayan wannan akwai wani sallah ɗin da ya kamata a yi ishara zuwa gare shi cewa akwai wacce shi ma ana karanta, ana yin sa raka'a huɗu, ana karanta Fatiha ƙafa ɗaya, sai kuma a karanta Tabara. Wannan ma ana yin shi a wannan dare ɗin. An ruwaito cewa falalan da aka ambata dangane da wannan shine cewa wanda ya yi wannan sallah ɗin, to Allah Maɗaukakin Sarki zai gafarta masa zunubansa. Bayan shi kanshi da Allah ya gafarta ma zunubansa, Allah zai gafarta ma iyayensa. Wannan shine fatan da ake fatan ya zamo bayi sun samu a cikin tsayuwa da wannan sallah ɗin. Bayan Allah Maɗaukakin Sarki ya gafarta ma bawan da ya yi, to bayan wannan kuma har zuwa ga iyayensa baki ɗaya, Allah Maɗaukakin Sarki zai gafarta masu zunubansu. Muna roƙo a cikin wannan dare da kuma waɗannan kwanuka Allah ya gafarta mana zunubanmu, ya yafe mana kurakuranmu da muke yi, ya kuma ƙarfafe mu wurin taƙaita waɗannan kurakurai ɗin domin samun daman samun rabauta da kuma samun kanmu cikin waɗanda suke amfana da ƙofofin rahama da Allah Maɗaukakin Sarki ke buɗewa a cikin waɗannan watanni masu albarka. Za mu cira zuwa ga nukuɗoɗi na addu'o'i da ake yi, ko kuma addu'a ɗin kafin nukuɗoɗin addu'a ɗin wanda muke karantawa a cikin waɗannan, ko za mu karanta a dare na a rana na 27 ga wata. Addu'an 27 ga wata yana farawa da Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma rzuqni fihi fadla Lailatul Qadr wa sayyir amri fihi min al-usri ila al-yusr waqbal ma'adhiri wa khutta anni adh-dhanba wal wizra ya ra'ufan bi ibadihi salihin. Wannan addu'a ɗin, kamar yadda muka gani, Allahumma rzuqni fihi fadla Lailatul Qadr. Ya Ubangiji, ka azurta ni da falalan da yake cikin Lailatul Qadr. Wannan falaloli da Allah Maɗaukakin Sarki ya tanadar ga bayi waɗanda suke raya waɗannan darare ko wannan dare ɗin. To muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya datar da mu da waɗannan, kada ya zamo ya kuɓuta ko kuma ba mu iya kaiwa ga samun waɗannan falaloli ɗin ba. Wa sayyir umuri fihi min al-usri ila al-yusr, kuma ka canja al'amarina Ka maida shi daga tsanani zuwa sauƙi. Abin da yake mai tsanani, wanda yake da tsanani a gare ni, ka canja min shi ya zamo abu ne mai sauƙi. Ya zamo abubuwan da suke wahaltar da ni sun zamo abubuwa da suke sauƙaƙa zuwa gare ni. Wannan yana daga abin da muka nema daga Allah Maɗaukakin Sarki. Sannan kuma sai muka roƙe shi cewa waƙbal ma'aziri, kuma ka karɓi uzurorina. Kullum idan bawa ya kai uzuri ga wanda yake ma'abocin uzuri, to yakan yi masa uzuri. Allah Maɗaukakin Sarki shine ma'abocin uzuri kuma shine mai yin uzuri ga bayi. Da Allah Maɗaukakin Sarki bai mana uzuri a cikin abubuwan da muke yi, hakika da ya halakar da mu baki ɗaya. Saboda kullum bayi ana cikin saɓo, muna cikin saɓo, mukan yi saɓo, mu yi kuskure, mu yi abin da ba daidai ba, daga baya mu dawo mu nemi yafiyansa kuma ya yafe mana. To yawaita neman yafiya ɗin da ƙoƙarin karanta yin waɗannan saɓon suna da matuƙar rawa da suke takawa. Idan saɓo da yawan zunubi yayi yawa, sai ya zamo ba a iya kau da kai daga abin da kake yi ba. Amma in ya zamo abin da kake yi na kurakurai jefi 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 ne, to lokacin da ka nemi yafiya sai Allah Maɗaukakin Sarki da yake mai yafiya ne ya yafe ma. Amma duk yafiyan Allah akwai zunuban da idan mutum ya dinga irtikabin su ba tare da la'akari ba, to sai Allah ya ƙi yafe masa, musamman zunuban da suka shafi bawa da wani bawa ɗin da zai cutar da shi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya riƙo da hannunmu, ya sanya mu cikin waɗanda suke karanta saɓa masa, ya sanya mu a cikin waɗanda suke ƙyaman saɓa masa, ya sanya mu ji ƙyaman saɓa masa a koda yaushe, mu kuma ji daɗi da ɗanɗano da yake cikin yi masa bauta da bin umarninsa a koda yaushe. Bayan wannan muka ce bayan neman uzuri da muka yi cewa a koda yaushe muka nemi uzuri ya karɓa, so kuma mun nemi cewa ya yafe mana zunubai. Wa khutta anniyar zamba, ka yafe mana zunuban da muke yi, zunubai da bawa yake yi. Bayan kuma an goge, bayan an kau da kai daga barin abin da ya yi, to kuma a yafe, a goge wannan saɓon ya zama ma ko taban shi ko alaman shi babu. Wannan wani abu ne wanda yake mai kyau mu neme shi a koda yaushe, musamman kuma a cikin waɗannan kwanuka da Allah ke buɗe ƙofofin rahamansa ga bayi. Sannan a ƙarshe mun nemi Allah Maɗaukakin Sarki ɗin da cikin kasancewan shi mai tausayi ga bayinsa, to babu abin da ya gagare shi. Waɗannan duk abubuwan da muke nema ɗin ababe ne masu sauƙi da cewa ya biya mana waɗannan buƙatu ɗin saboda tausayinsa ga bayinsa na gargari. Don haka in muna so ya yafe mana, muna buƙatar mu zamo bayi na gari. Zaman ka bawa na gari zai sanya lokacin da ka yi abin da yake na kuskure ne sai a yafe maka, a kau da kai ga barin shi. Amma in ka zama ba bawa na gari ba, kullum kana zuwa da abin da Ubangijinka bai so, to sai ya zamo ka rasa wannan dama ɗin da Allah Maɗaukakin Sarki yake yi na yafiya ga bayinsa na gari. Muna roƙon Allah ya sanya mu a cikin bayinsa na gari a cikin waɗannan kwanuka da dukkanin rayuwarmu, kuma ya tashe mu a cikin bayinsa na gari, ya sanya mana ƙauna ga bayinsa na gari domin tashi a ranar gobe ƙiyama tare da waɗannan bayi ɗin na gari, alfarman manzon Allah da iyalan gidansa tsarkaka. Ana nuna mana lokaci ya yi mana halinsa, insha Allah za mu dasa aya a nan. A shiri na gaba za mu ɗora daga inda muka tsaya. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu. Kafin nan nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.